Gani a title, application ɗin da za mu yi bayani a kan shi yau shine Max Chat. Mutane da dama akwai wani abu da yake ci musu tuwo a ƙwarya. Misali, kana chatting amma na kusa da kai yana leƙo ma ya ga me kake rubuta. In ma Facebook kake yi ko WhatsApp ko Instagram ko Telegram, duk wani chatting, kuma mun sani cewa shi chatting sirri ne. To a bisa haka ne muka yi muku wani bincike, duk da ba sabon bincike ba ne, mun taɓa kawo shi a wannan channel ɗin tamu, amma duba da yanzu yadda abin ya dawo kuma mutane suke tambaya ya za a yi a rinƙa kare chatting daga masu bibiya. So shi yasa muka kawo muku wannan application mai suna Max Chat. Za mu ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo, ko kuma ku je Google Play Store ku rubuta Max Chat, za ku gan shi. Za mu yi muku bayani yadda za ku ɗauko shi da yadda za ku gane shi a cikin Google Play Store, da kuma yadda za ku yi amfani da shi domin kare kanku ga waɗanda suke leƙa muku chatting a yayin da kuke. Sai dai kafin mu fara bidiyon namu, muna roƙonka mai kallon wannan bidiyo, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka taɓa mana alamar like na bidiyo ɗin domin tana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan muna roƙonka don Allah kar ka wuce ba tare da ka taɓa mana alamar ja na subscribe ba, sannan ka taɓa mana all notification domin YouTube za su sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. So yanzu abin da zai faru, bayan ka je Google Play Store ka ɗauko application ɗinka mai suna Max Chat, wanda kamar yadda na faɗa muku za mu ajiye muku link ɗin shi a description, za ku je direct ku ɗauko shi. Sunan application ɗin Max Chat, kamar nan gashi nan kamar yadda kuke gani, sunan shi Max Chat. So bayan ka taɓa shi, kawai abin da za ka yi, za ka ba shi umarni ne, allow, ya tafi. Ga sunan shi nan a rubuce kamar yadda kuke gani. So bayan ya tafi, abin da za ka yi, misali idan kana chatting mutum ya leƙo ma waya, kamar yadda kuka ga fuskar da ya kawo. So za ka iya zuwa ka ɗauko wani hoto, ko hoton labari, ko screenshot na labari, ko kuma ka ɗauki hoton wani abu ka sa, ko ya zama da zarar mutum ya fara leƙa ma chatting, za ka yi turn wannan fuskar, sai ka ga kawai ya ɗauka cewa wannan fuskar kake gani da sauransu. So abin da zai faru yanzu, za ka iya zuwa ka canza wannan hoton da kuke gani. Za ka iya zuwa ka ɗauko screenshot, za ka je wannan custom ɗin, sai ka danna image kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka je ka ɗauko wannan hoto kake so ka ɗora a wajen. Misali, ni bara in ɗora wannan hoton. Kun ga wannan hoton na ɗora. Yanzu idan ina yin apply theme ɗin nan, na riga na yi apply ɗin shi. To idan ina chatting, duk wanda yake leƙo min kawai wannan hoton zai gani. So idan ka yi, abu na biyu da za ka yi shine za ka yi back, sai ka zo ka yi turn. Tun farko ma za ka fara turn ɗin shi ne. In kai turn, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so, tunda gashi na ɗauka dama, na riga na yi apply. So kuma already idan ka yi apply, za ka ga wata alama, wannan alamar ta fito ma a nan kan screen. Tana fitowa, shi kenan, za ka koma chatting ɗinka, imma Facebook kake yi ko WhatsApp da sauransu, duk wani chatting da kake yi kawai shi za ka koma ka ci gaba da yi. Misali, idan kana chatting kamar haka, bara mu gani. Kana chatting kamar haka, misali wani yana so ya ga me kake rubuta, za ka iya danna wannan abu. Kana danna shi zai kawo ma labule. Kun ga labulen hoton da na sa, ko za ka iya janyo shi haka. In ka janyo shi haka, ba za ka tsaya da chatting ɗin ba, za ka ci gaba da chatting ɗinka. Kawai za ka ɗan matsar da shi, sai ka danna keyboard. Misali, kai ka san me kake rubuta. In ka danna keyboard, za ka ɗan iya yin haka nan wajen, ka ɗan rage mai haske yadda za ka ga me kake rubuta. Kun gani? Amma shi na kusa da kai duk leƙen da zai ba zai ga abin da kake rubuta. Za ka ɗan ci gaba da rubutunka, misali salamu, ka tura mai duk abin da ka yi, za ka yi ka tura ba tare da na kusa da kai ya ga me kake rubuta. Idan kuma kana so, misali ka riƙe keyboard ɗinka gaba ɗaya, za ka iya gane me kake rubuta ba tare da ka duba ba, za ka iya ƙure shi. Kamar yadda kuke gani nan, na ƙure shi gaba ɗaya, hoto na kawai ake gani. Sai ka ci gaba da chatting ɗinka duk sanda ka yi, kawai sai ka tura duk rubutun da kai ka tura ba tare da na gefe, saboda kamar yadda na faɗa muku, shi chatting sirri ne. Dole ka sirranta sirrinka, domin in baka sirranta sirrinka ba, sirrinka zai iya zama sharri a gare ka. So chatting sirri ne, shi yasa muka kawo muku wannan application ɗin. Duk da na gaya muku ba baƙo ba ne a wajen wasu, wasu sun riga sun san shi, kuma a farkon channel ɗin nan namu mun kawo wannan application ɗin. Kawai dai na maimaita shi ne domin waɗanda ba su sani ba su sani. Wannan za ka bi ka rinƙa kare chatting ɗinka daga masu bibiyar ka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya burge kamar yadda na faɗa ma, ka taɓa mana alamar like domin tana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan muna roƙon ka, wannan ne farkon kallon bidiyon ka a wannan channel namu, ka taɓa mana alamar ja na subscribe, sai ka taɓa mana all notification domin YouTube za su sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu. Sannan Bin Ammar Tech, wanda nan ba da jimawa ba za mu mai da shi Bin Ammar Tutorial 1, da kuma account ɗinmu da ke Instagram, shine Bin Ammar 1. Muna da kuma ku bibiye mu a cikin waɗannan account ɗin namu, domin za mu kawo muku abubuwa masu amfani wanda suka shafi waya mu ta Android. Kuma kar ku manta, wannan shine bidiyon mu da na yi magana a baya, na ce za mu sa bidiyo wanda za mu gasa a kai. To, wannan shine bidiyon. Muna roƙon ku je ku mana comment a comment section na wannan bidiyo, ku faɗi ra'ayinku akan me kuke so channel ɗin nan ta rinƙa kawo muku, domin haka shi zai ba mu dama mu ba da alƙawarin da muka yi na kyautar 3,000 ga duk wanda ya ci wannan gasa. Mun gode.